Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Duniyan Yara da Matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku. Ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Wannan shiri ne wanda aka tsara shi musamman don farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa. Har ila yau shiri ne wanda yake iya zuwa muku ta fiskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo muku da manyan matasa, wani lokaci madaidaita, wani lokaci kuma ma yara ƙanana. Kowanne daga cikinsu muna kawo su ne don su taka irin nasu rawan da kuma ba da nasu gudunmawa a farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa. To, alhamdulillahi, yau muna tare da madaidaitan teenagers haka, inda za mu tattauna da su akan peer pressure. Amma kafin mu faɗa da zurfi cikin wannan maudu'in, zan so kowanne daga cikin manyan baƙinmu su gabatar da kansu. Zan fara da hannun dama na. Malama, bismillah.
اسمي Salima Tahir.
اسمي Ruqayya Muhammad.
اسمي Yaqub Ibrahim.
اسمي Ahmad Yusuf Ahmad.
To, masha Allah. Malamai, muna ƙara yi muku godiya da wannan kira da kuka amsa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa duk abin da za mu tattauna ya amfani matasa da al'umman musulmai gabaki ɗaya. To, kamar yadda na faɗa, abin da maudu'in da za mu tattauna shine peer pressure, wanda za su bayyana mana ko menene shi a nasu ra'ayin ko kuma nasu tunanin. Zan fara da ke, Malama Salima. Me za ki iya gaya mana fahimtar ki akan peer pressure?
In aka ce peer pressure, kamar yanzu alal misali ana nufin kamar kana kai kanka inda Allah bai kai ka ba. Kamar alal misali yanzu kai wannan kana su wannan kana tare da abokinka, shi yana suna da hali, kai kuma baku da hali, amma ka dinga kai kanka inda kai Allah bai kai ka wurin ba. Kamar ka ga wani abu ne a jikin ɗan uwanka, shi kuma suna da hali, to in ka gani a jiki sai ka ce dole sai ka mallaki irin wannan abin da ka gani. To ko kuma ba hali kuke da shi ba, to in kana kai kanka inda Allah haka bai kai ka ba, to wata ran dai yana iya kai.
Za a samu matsala. To, ita nata tunanin kenan akan peer pressure, ta ce kaman ka kai kanka inda Allah bai kai ka ba.
Ana samun matsala.
Bari mu ji makociyarta Rukayya kuma me za ta ce a kai. Me kike tunanin, ya za ki iya yi mana bayani akan peer pressure?
Eh, ni yadda na ɗauki kuma yadda na fahimci peer pressure, abu ne wanda za ka ɗaura wa kanka irin kamar nauyi wanda za ka ɗaura wa kanka wanda ka san kai karan kanka ma ba za ka iya ba. So is a pressure wanda mutum zai ɗaura wa kansa kuma wanda ya san it can lead to many problems. Like ka ɗaura wa kanka abin da ka san ba za ka iya ba kuma inda ka san Allah bai kai ka ba. So pressure ne wanda yake yawan leading to many distraction gaskiya.
To, masha Allah, ta ce ita kuma a nata ganin kaman ka ɗaura wa kanka abin da Allah bai ɗaura maka ba shine nata fahimtan akan peer pressure. To, bari mu ji ta ɓangaren maza. Malam, kai kuma me ka fahimta da wannan?
Abin da na fahimta da peer pressure, kamar competition ne da kai ka san kai kanka ba za ka iya ba, shi ne kake kai kanka inda Allah bai kai ka ba, kuma yakan kai ga halaka. Abin da ba za ka iya ba, iyayenka ka san ba za su iya ba, kuma kai kana bin wanda su suna da hali, yakan kai kanku ga halaka.
To, masha Allah, shi kuma kun ji irin nashi bayani a kai. Za mu koma kan Malam Yakub, kai kuma menene naka tunanin?
A ni yadda na gane shine kamar mutum yana forcing ɗin kanshi akan abin da ya ga kamar yan group ɗinsu ko kuma abokan shi haka suna yi. To shi kuma ya san bayi da halin da zai iya, amma kuma yana forcing ɗin kanshi. To zai iya jawo mishi matsaloli da yawa.
To, masha Allah. To, kun ji dai bayanan su, yawanci bayanan su yana nuna cewa kamar peer pressure kai kake sa kanka a cikin wani hali ko kuma yanayi da ba shi ba ne ainihin rayuwanka ko kuma wani abu makamancin haka. Amma in real sense, idan aka ce peer pressure, bari mu yi shi literally, mu ɗauke shi ɗaya bayan ɗaya. To, da Hausa ban san ma ya zan sa shi ba actually, amma idan aka ce peer, kowa ya san ana nufin sa'anni kenan ko waɗanda kuke sa'anni kanku ɗaya. Hala a makaranta ne ko a gida ne ko ma a ina ne. Idan aka ce pressure kuma mun san kaman wani force ne ko wani external force da yake sa ka yi forcing ɗinka kai wani abu da watakila ba tare da kai kayi niyya ko wani abu makamancin haka ba. To, idan muka haɗa wa'annan guda biyu, za mu gane cewa ashe peer pressure kaman Influence ne. Influence ne na abokai. Kuma a yanda kuka yi bayani kaman cewa peer pressure kaman is a negative abu. But generally peer pressure yakan iya zama negative, yakan iya zama kuma positive. So peer pressure kaman influence ne wanda kake samu a wurin peers ɗinka su sa ka, su yi leading ɗinka to yin wani abu. Abun in ma negative, in ma positive, zai iya zama kowane iri. So a bisa ga wannan fahimta da muka yi ko kuma ma'anan da muka ba peer pressure, zan tambaye ki, Malama Salima, za ki iya gaya min ko kuma eto za ki iya gaya min a tunaninki ya kika fahimci nau'uka na peer pressure?
Kamar alal misali yanzu in mutum kai wannan alal misali ya nemi ya siya agogo.
To bari ina jin ba ku fahimci abin da nake nufi ba. In aka ce nau'uka na peer pressure, nau'uka ne daban-daban, yakan iya kaman types kenan ko? Zai iya zama spoken, kaman a magana ne. Kaman kawai kina zaune da aboki ko abokiya ko kuma a gida ko da yayyunki da ma wasu haka a waje. Zai iya zama a cikin kalamanki ne, a cikin ɗabi'an magananki da sauransu. Kin gani kawai wani yana yi wani irin nau'i na magana, wasu slogans wataƙila ko wasu irin wani yanayi na magana. Ba tare da ma kin sani ba, wataƙila ya burge ki ko kuma ya baki sha'awa, kawai sai ki tsinci kanki ke ma kina yin irin waɗannan maganganu. Mun fahimta? Sannan kuma akwai direct. Direct shine wanda mutum kawai za ka iya ɗaukan shi directly. Ka gani ana yi, ka yi copying kawai automatically, ko kuma ɗabi'a ne wanda ka tashi a ciki ko kuma wani abu makamancin haka. Akwai kuma indirect wanda kai ma baka ma san Kana yi ba.
kana yi ba.
Mun fahimta? Sannan kuma akwai positive kamar yadda na faɗa ɗazu, akwai kuma negative. So peer pressure zai iya zama abu mai kyau, ya danganci da abin da kake yi din menene, ko kuma abin da ya yi pressurizing ɗinka kake yi din menene. Zai iya zama kuma negative, yawwa. Mun fahimta? To peer pressure yakan iya zama negative, yakan iya zama positive, yakan iya zama direct, yakan iya zama indirect, yakan iya zama spoken, yakan iya zama a cikin action. Bayan da babu. Kawai dai abin da nake so mu fahimta shine influence ne. Ya ake cewa influence da Hausa? Kaman za dai a gane, za ku gane.
Eh to, influence dai kamar irin ziga ka
Ra'ayi.
Ra'ayi.
ko kuma wani abu.
Ra'ayi.
Influence kamar wani abu ya sa ka kai wani abu, Wani abu ya sa ka
kai wani abu.
Ra'ayi kawai.
kai wani abu.
Ra'ayi.
To ya kamata matasa su gane wannan, don yanzu haka yawancin abubuwan da yake sa matasa suke shiga wani abu, musamman abubuwan da ba su da kyau, ba komai ba ne yake sa suke shiga, peer pressure ne. Amma mu saboda ba mu san shi ba, mu san karatun wannan abun ba, sai ake gani kaman yaya ne, ban gane ba. To akwai causes ɗin shi. Yanzu ina gaya muku ɗan abu ne a kai saboda daga baya zan zo in tattambaye ku. Akwai causes in peer pressure. Causes ɗin shi kuma wani yakan iya zama don mutum ya so ya ga yana cikin wannan peers ɗin nashi, bai zama daban a cikinsu ba. Wataƙila su ga certain way inda suke yin wani abu. To kai idan baka yin irin wannan abun, ba irin nasu ba, ba za ka ji daɗi ba. Mun fahimta? To wani ba komai ba ne yake sa yayi wannan abun, kawai wannan desire ya zama shi ma yayi fitting da su yake sa yayi wannan abun.
Kuma kawai nuna ya koma daidai da su kawai.
Yauwa, mun gane?
Kamar shi daban ne a cikin su.
Baya so ya ga shi daban, baya
Ya fita
Ya fi so kawai duk daidai da su.
Yauwa, dukansu suna yin irin abu ɗaya.
suna tare.
Kamar misali yanzu, simple example, ko da a makaranta ne kuna da group of friends wataƙila, za ki ga takalmi, za ki ga wani lokaci ana sai a ce ni group ɗin friends ina duka irin takalmi kaza.
Haka ne.
Bana manta ina secondary school akwai wani takalmi da muke kira three rings. Kowa kamar ya zama wani wannan ne, idan baka sa three rings ɗin nan baka wannan ba.
Ba kai ba.
Eh, baka waye ba. To kowa yana so ya ga a group ɗinsu wannan three rings ɗin suke sawa. To kin gani wannan peer pressure ne ya sa kowa yake son wannan ɗin. Wannan is just a simple example. Za ki iya duba wani misali a action ko amma wasu abubuwa, hatta drugs, wani peer pressure ne yake sa shi.
Haka ne.
Yake sawa.
So kuma a cikin causes ɗin shi akwai wani baya so ya zama rejected a cikin A cikin abokan shi.
mutane. Friends.
Ka san wasu friends, idan su suna yin abu, sun fi so su ga kai ma kawai kana yi.
Kai ma yi.
Ka shiga.
Ko kuma haka yi da su
Zama ɗaya.
Kowa ya kai.
ƙyale ka kawai.
Ko dukan ku zama ɗaya. Wani kuma anxiety yake sa shi ya sa kanshi a peer pressure, watakila wani damuwa ya mishi yawa, kwakwalwan shi baya zama ya tantance wannan
Tsokana
abu mai
kyau ne
Mai kyau ko mara kyau.
kyau ko mara kyau.
Mai kyau ko mara kyau.
saboda anxiety ɗin da yake fama da shi. So duk abin da ya ga peers suna yi, kawai zai iya fadawa ciki, zai iya joining.
Ko shi ma ya joining.
To duka waɗannan suna causing peer pressure. Sannan kuma wani abu da shi kuma daga background yake, idan har kamar misali gida ba ya kasance gida ba tsari, iyaye ba su nuna wa
Ba shi da
Kai abin da ka ga dama kawai.
yaran su ga wannan ya kamata ka yi, ga wancan
Ga abin da bai kamata ba.
Kai abin da ka ga dama kawai.
To sai ki ga za a samu matsala, zai iya leading ɗinka ka yi joining peer pressure.
Ko kuma sometimes idan maybe iyaye suna nuna bambanci between siblings, yana sa mutum ya dawo ya yi irin wannan abu.
Ko kuma ko me yaro ya nemo.
Sosai, ƙwarai kuwa.
Ko me yaro ya nemo, ba za a tambaye shi ba kawai.
A kamfani.
Ya karɓa ya ci gaba da amfani.
In gidan in gidanku babu tsari, babu wani nizam da ake kai Yawa.
And not discipline kaman kuma ba wannan. So sometimes ya kamata a ce iyaye suna ɗan sa ido a 'ya'yansu. But sometimes iyaye suna ga kaman maybe abun ba mara
Of course.
Takuri
kyau ba ne, ya kamata ba.
Sosai.
Mara kyau sai suna barin suna yi.
Yawwa, to masha Allah, ina jin yanzu dai kun fahimci causes ɗin peer pressure, kun fahimci types ɗinsu.
Insha Allah. Insha Allah.
A society ɗin da muke, Salima, a society ɗin da muke ciki yanzu, ko kuma in ce daga makarantar da ke zuwa, daga ma yanda gida yake, a cikin namu society, practically menene kika gani abin da ya sa peer pressure yake zama influence ma matasa?
Eh to, abubuwa da yawa yana leading hakan. Maybe sometimes it depend on yanayin school ɗin da kaga makwabcinka ya sa 'ya'yansa. Maybe kai baka san 'ya'yanka suna da ra'ayin su ma su je school ɗin ba. Or maybe sometimes it depend on yanayin irin yadda 'ya'yan makwabta suke fita su yi dressing, abubuwa irin sometimes ma irin kamar mu teenagers haka, we find out kamar wayan da abokinsa yake riƙewa, shi ma yana so ya riƙe wayan, and iyayensa kuma ba su da ra'ayi, ba su da irin ƙarfin da za su siya masa irin wannan wayan. So wannan yana leading to peer pressure. Zaki ji shi ma zai na forcing kansa dole ya samu at any ko ma ta yaya ne, in ma job zai iya samu, in ma sata zai yi, ko ma ya ne zai ga shi ma yana ƙoƙarin ya samu wannan abu.
Ko
So irin abubuwa da dama haka yana causing gaskiya.
Masha Allah. To Malam Yakub, zaka iya gaya mana menene kake ganin a cikin dai abin da yake faruwa a society, menene zai iya zama cause na peer pressure?
To ai akwai inda kaman dai school ne dai, kamar yadda ta yi bayani, wani idan ya ga school ɗin da kake na so ya shiga, amma kuma iyayen shi ba su da wannan halin, to dai forcing kan shi, shi kawai ya shiga makaranta, ina ba ko ta yaya shi kawai ya shiga. To shi damuwan shi kawai ya shiga. Ko kuma kiga yara haka, kai ana barin ka ka fita yawo, abokin ka na fita yawo ya je duk inda ya ga dama, ba za a kula shi ba. Kai kuma a gida ba inda za ka je, daga gida sai gida, kai kuma kana so ka fita yawo, kaga abokin ka na yi, abokin ka ko ina ya je ba mai kula shi, ko kuma baka san wannan kuma ba Ba abu mai kyau bane.
Ba abu mai kyau. Masha Allah. To Malam, me zaka iya, wani ƙarin haske zaka iya yi mana akai?
Ya peer pressure wani abu ne wanda kamar yanzu idan ka ga abokinka kamar ka kamar society mu Society mu na yanzu, 'yan sara da suwaye da wasu, idan suka ga abokanayensu suna cikin saran ne, idan kuma ana ce mai jami'a jami'a da waye da sauransu, sai ya ji shi ma a kira shi da wannan jami'a, ko ɗan iska ko ɗan shaye-shaye, ɗan waye, duk dai shi dai a kira shi da wannan abin da ake kiran abokin shi.
A yanzu a cikin society yawa.
Iyayen kuma ba za su tsaya su duba ba abin da yake ya kamata ko bai kamata ba, kawai dai a ji ne, duk abin da ya kawo a karɓa, dai kai ga halaka ne kawai.
Masha Allah, wato shi abin da yake faɗa a nan zai iya zama cause ɗin peer pressure ya zama kana so ka burge abokanka, abokai.
Iyayenka. Ko iyaye.
Abokai kaman kaga
Ko kuma mutanen cikin anguwa haka su ga kamar
Shi na ganin kowa na yi.
wasu suna yin abu, kai kana ganin baka yi ba, kana gani kaman wani yayi ana ta yaba mishi, ko ma mai kyau ne ko mara kyau ne,
To, ta
Kai ma ka
wani yayi ana yaba mishi, to kai ma kana so ka yi a yaba maka. Ashe kenan son yabo ma yana sa mutum ya yi joining peer pressure.
Yana sa.
Masha Allah. To Malama Salima, za ki iya gaya mana kaman wasu irin abubuwa ne idan ka yi ya kamata ka san cewa wannan influence na peer ne, ba abu mai kyau ba ne?
Kamar wasu irin acts ne ya kamata mutum ya gane, ko kuma in ce ta yaya mutum zai bambance tsakanin peers masu kyau waɗanda za su yi influencing ɗinka ka yi abu, ka yi ayyuka masu kyau, da kuma gurɓatattu?
Kamar yanzu wannan shi halinsa mai kyau ne. To yana da wa'inda suke kusa tare hakan nan, amma su halinsu ba mai kyau ba ne. To su suna shan giya, shi kuma baya yi. To in ya ga suna yi ya fara, to ai ya san dai ba mai kyau ba ne amma ya fara yi. To ko irin ya samu wanda zai faɗa mishi gaskiya, shi kuma ba zai daina ba. To ai ya san dai ba daidai yake yi ba. To Kamar kana
Kamar shaye-shaye kenan. Idan kana shaye-shaye, ka sani ba ka samu influence mai kyau ba.
Shaye. Abokan ka.
Yauwa.
Masha Allah. To malama, ke kuma me zaki ƙara mana akai?
Eh to, abin da yake jawo hakan suna da yawa gaskiya.
Ba mun gama abin da yake jawo.
Eh, abin da yake sa mutum ya yi irin ka san abin da ka yi fa ba mai kyau ba ne. It's just kamar normal ne wannan, kamar a jinin kowa yake, ki ga mutum ya yi ashar kuma bayan ya san gaskiya wannan abin da ya yi ba mai kyau ba ne.
Masha Allah.
So irin abubuwan nan suna jawa, za ki ga abokinka maybe sometimes yana sneaking daga makaranta. So ke kuma abin yana baki sha'awa ke maki, amma har cikin ranki da kin san ba abu bane mai kyau. Zaki yi just kamar smoking ne shi ma haka, in kana kaga abokinka na shan taba, ana wani hailing ɗinsa duk inda ya shiga, a daga masa hannu. Kai ma sai ka ce za ka yi, ba wai saboda kana so ba ne, saboda kai ma yanda ake masa nan kai ma a maka.
Influence ne kawai. Masha Allah. To malam, kai kuma fa wani irin ɗabi'a ne wanda za ka gane cewa ba abu mai kyau ba ne kuma abokai sukan iya influencing ɗinka?
Wannan Kaman yanda ake gayu suke zame wando.
Masha Allah.
Idan ka ga abokinka ya zame wando, ya ajiye shi a daidai cinya, ana ce wannan gaye ne, wannan yaron gaye ne, ajebo ne.
Cinya.
Kai ma kana so a ce ma eh, kai ajebo ne, sai ka dawo zame wando kai ma kawai. A dawo wani aski haka wani iri daban, duk shi ma kawai don a ce ma kai gaye ne.
Bayan kuma ba
Ba gaye ba ne, kuma ka san babu kyau.
Masha Allah. So Malam Yakub, kai kuma me za ka ƙara mana a gurguje a game da influences ɗin da ba su da kyau kuma matasa suna yi?
Ai kamar abokanka ne suke sata haka. To idan sun yi sata, sun zo sun siya wayoyi masu tsada, sun yi duk abin da suke so, kai kuma ka duba hannunka, ka keypad ne a hannunka, ba za ka iya haƙuri da wannan ba. Kai dai kawai kana so kai ma ka riƙe wayoyin kalan hannunsu, kuma kana so ka zauna group ɗinsu, amma kai baka da waya, baka da plan, kai ma dole dai ka ji join ɗinsu ka fara sata.
Masha Allah. Yanzu dai idan muka fahimci abubuwan da suke ta mana bayani, duk wa'annan bad influences ne, kenan duk wannan positive, negative influence ne.
Influence.
Negative influence ne, saboda haka mu kula, matasa su kula sosai. Idan kaga ka faɗa shaye-shaye, Gaskiya.
Musamman ma 'yan mata gaskiya. Like teenagers ɗin mata.
Maza mu bayar akan mata, to mata ma yanzu haka suna
Gaskiya kin san musamman teenagers ɗin mata right now, za ki ga maybe mutane Hausa suna yawan cewa maybe farin jini ko something like that. So akwai abun da 'yan mata suke wanda bai kamata ba. Maybe yanzu kin ga ƙawarki saurayinka na siya mata abubuwa masu tsada, something like that. So maganar gaskiya baki san me take yi ba ake bata ko kuma wani abu. So ya kamata mata mu zauna mu yi nazari a kansa sosai. Kuma idan kin ga ke baki samu a wurin saurayi ba, kar ki wani ɗauka wa kanki wani abu, tunda iyayenki suna nan da rai za su miki akwai.
Yanzu ashe 'yan mata kina secondary school ma kina zancen saurayi ne?
So most 'yan mata Most har yanzu yan primary ma suna yi mu, za ki ga primary school students suna da saurayi, secondary
I think this should be a topic for another episode. In Allah ya yarda wannan zai zama topic ne na musamman da za mu yi discussing din shi a wani episode. Mata da mata suna secondary school ko kuma teenagers a secondary school suna samartaka. Insha Allah. So abinda dai muke magana yanzu akan peer pressure, negative peer pressure, mu kula da shi, su sata, su ass down kamar yadda yake
Shaye-shaye.
Shan giya,
faɗa, shaye-shaye, sneaking a school da sauransu. Duka wayannan bad influence ne, kada mu bi su. To kuma akwai, kamar yadda muka faɗa, peer pressure zai iya zama negative, zai iya zama positive.
Positive.
So I think we need to mention wasu positive influences ɗin.
Gaskiya.
Saboda waɗanda suke su san cewa they are on the right track kuma su yi continuing. Zan fara da kai, Malam Yakub. Wani abu ne waɗanda kake gani yana, ko kuma wani irin ɗabi'a ne mutum zai iya adopting daga friends wanda kuma is positive?
Ha, kin ga kaman karatu ma mutum da ya adopting. Don yawanci kafin ki samu group ɗin da kowa na karatu ana wahala. Idan ki samu mutum ɗaya, biyu, to shi kuma idan yana so ya yi join ɗin su. Amma kuma dai abokan na gari ne za su iya jawo shi ko shi baya so.
Masha Allah. Kai ma za ka iya gaya mana wani abu dai positive abu da mutum zai iya adopting.
Yanzu a ce kaman wanda yake shaye-shayen, idan da mu Kyakkyawan abokanaye da suna zuwa gare shi, ana tsokanan shi, abin da kake ba kyau, abin da kake ka dina, ka dawo, kaman sallah, in baya sallah ya dawo sallah, ya bar shaye-shaye, a gaya mai gaskiya ya ɗauka, in ya ɗauka to, in bai ɗauka ba su dai san yadda za su yi dai su jawo shi, shi ma ya koma mutumin arziki.
Masha Allah. To Malama Rukayya, wani haske za ki iya ƙara mana game da positive abubuwan da za mu iya adopting daga wurin abokai?
Gaskiya positive abu da zaka iya nema daga wurin abokai shine, firstly, ya kamata a ce idan ma zaka yi friend, ka nemi mai son addini wanda za ta iya jawo hankalinki ko kuma hankalinka zuwa ga addini. In ma na fannin boko ne, ka samu wanda maybe a class she silent, gentle, tana da tarbiyya kuma tana da son karatu. So idan kina yawan joining up the friends haka, maybe yau ta yi, ke kin samu 0, yau ta samu 10, ke ma kina irin ke ma ki forcing kanki, sai ke ma fa dole fa sai kin zamo kamar ita. So irin wannan friends din gaskiya su ya kamata a ce muna bi, domin idan muna bin irin wayannan za mu na forcing kanmu akan abu mai kyau ne, ba abu mara kyau ba.
Kamar yadda take faɗa, in kun kula tana bayani ne akan cewa wato ka kula da irin abokan da zaka bi, saboda aboki yakan yi tasiri a rayuwanka. Idan kana bin aboki na gari, to duk abin da yake yi ba tare da ka sani ba ma za ka ga ka ɗabi'antu da irin ɗabi'un shi. Haka kuma idan abin da yake abin da bai da kyau ne, ba tare da ka sani ko ka yi niyya ba, za ka ga ka ɗabi'antu da irin abin da yake. Kamar wannan hadisin da yake cewa ɗabi'a ko ɗaukan hali kaman misali ne na mai sayar da turare. Idan kana zaune da mutum wanda yake sayar da turare, ba tare da kana so ba, ba tare da ka shafa turare ba, za ka ga ka fara ƙanshin turare. Haka kuma idan kana zaune da ziga-zigi ake cewa ko, haka kayanka za su ƙone ko kuma wani abu makamancin haka ba tare da ka yi niyan hakan ya faru ba. Hausawa ma suna cewa wai menene, zama da maɗaukin kanwa ko Farin kai.
Shi yake kawo farin gashi.
Ai malama, akwai wanda ma kwanaki ya akan kuɗi suke sallah. Akwai wanda babansu 3,000 yake sa musu kafin su yi sallah.
To masha Allah, baban sai ba su kuɗi 3,000.
Eh, kafin su yi sallah, dan sallah ne kwata-kwata ba sa so yi, sai ya sa musu kuɗi suke yi.
Saboda ba sa son yin sallah. To ai alhamdulillah ma baban nasu har ya gano, har ma ya yi musu wani dabara da zai sa su dawo kan wannan kan hanya.
Wanda zai sa suna sallah.
To ai yanzu ma kamar misali ne, kai nagari ne, to shi kuma wancan ba nagari ba ne, baya ji. To sai ka dinga duk inda ana bin shi ana zage shi, ba zage shi ya kamata a yi ba. Ya kamata ne a dinga wannan din shi ana
Ko kuma a jawo shi.
A jawo sa jiki sai a sa su akan hanya.
jawo shi ana jawo shi kanya, ba wai kaman duk inda da
Ai ta tsangwaman
To ai malama, abin da za a point ɗin shine idan a ce yanzu idan baban baya raye.
Sai kila da baka san kai ma ɗanka na ciki ba.
Ba a kwabansa a
In ba kuɗi kenan ba za su yi sallah ba kenan.
Iyaye ma suna da wannan abin. In yaran suna ba sa abu mai kyau, to su ma sai su ballagazar da su, su fita a harkar su, ba sa kula da su. To shi ma yana iya jawo haka.
Masha Allah. To, kamar dai suna da abubuwan faɗi da yawa a bakunansu, amma lokaci ba zai ba mu dama ba, saboda haka za mu je abu na gaba. To, a ra'ayin kan mutum, a yanda Allah ya halicci mutum, wasu abubuwa ne zai sa mutum ya zama jajirtacce, ko kuma in ce matasa su zama jajirtattu, waɗanda za su iya bambance tsakanin peers ɗin da za su kai su ga halaka da kuma waɗanda za su kai su ga hanyar tsira? Wani ɗabi'u ya kamata mutum ya siffantu da shi saboda ya gane waɗanne abokai zan bi saboda in samu hanyar tsira? Saboda kamar yadda muka faɗa, duk wani peer ɗin da ka bi ya koya maka abin da babu kyau, dole ne akwai consequence, dole ne zaka zo ka girbi abin da ka yi.
Shuka.
Idan mai kyau ka yi, za ka zo ka samu. Haka kuma idan mara kyau ka yi, za ka zo ka same shi a inda a madakata. To saboda haka, don mu yi avoiding wannan, wani irin ɗabi'a ya kamata a ce kowane mutum yana da shi don ya tantance, kowane matashi yana da shi don ya tantance peer ɗin da ya kamata ya bi, ko kuma abin da zai iya bi, ko kuma abin da zai zama mishi kaman shi kuma shock absorber, idan ma akwai wani pressure ɗin ya iya hana kanshi ya shiga pressure ɗin ya wannan ɗin shi, ya affecting ɗin shi?
To, To ai har dai every time kana tare da mutum, har dai na ƙwarai ne ko kuma na banza, kai ma kana ga kawai kai ma zaka ji a jikinka wannan bai kamata na ya abokantaka da shi, ko kuma wannan ya kamata na ya abokantaka da shi.
Eh, wai ina nufin ko za ka taimake shi wani abu Yawwa.
Haƙuri ne ma ya kamata. Haƙuri ya kamata ka dinga kau da kai, ka tsaya akan abin da Allah ya baka, ba ka na lura da na wani ba. Shine wannan idan ka yi, Wannan insha Allah, Allah zai fitar da kai.
Ba ma ana maganan kawai ta hanyar mallaka ba, ta hanyar abin da ka mallaka ko kuma abin da kake da shi ba. Kamar yadda ka ce haƙuri, ya zamana ka yi haƙuri, ka danne zuciyanka akan abin da ka san ba mai kyau ba ne. Maybe ka ga aboki yana yin wani abu, ko da ka kwaɗaitu, wani lokaci akwai temptation, zaka ji wannan yana yi, ka san ba kyau, amma zaka ɗan zama tempted, kana so ka ɗan gwada.
Duk abin da ake a duniya da daɗi.
Eh, to ni a na fahimta gaskiya kamata a ce abu na farko wanda ya kamata a ce mutane shine imani da kuma yarda da kaddara. Kin ga idan kana da imani, at least sometimes idan kana so ka yi abu, imanin nan naka ba zai bar ka kai abun da kake so ka yi ba. In kuma kana da yarda da kaddara ne, hakan ma ba zai sa kawai ni dai na yarda da cewa Allah ne ya so ya ganni a hakan ko in zauna a hakan. So wannan yana sa ko da ka shiga abokan banza, ba za ka yi halin su ba. In ma ka shiga abokan kirki, za ka ci gaba da yin abun da suke yi ne mai kyau.
Kyau, masha Allah.
Shi kake.
To Malama Salima, ke ma za ki iya a gurguje ki kawo mana su wani ya ce haƙuri, ta ce imani.
Kamar yadda ya faɗa ɗin, haƙuri ne. Ya kamata ko me da ka yi ka dinga sa haƙuri, ba ka ce komai da ka yi shi ne da wuri ba da ba za ka dinga haƙuri ba. Komai za ka yi shi ne ba ruwanka, kawai za ka yi, ba za ka dinga sa haƙuri. To ya kamata ka sa haƙuri, komai da ka yi ka yi haƙuri, wata rana da ka ga ci gaba.
Masha Allah, to alhamdulillah. A gurguje, lokaci yana yi mana barazana. Yana da kyau kowane matashi ya zama yana da values ɗin shi na kanshi, ka zama kana da focus, me kake so ka cimma a rayuwa, kuma me ta wani hanya ne za ka yi achieving wa'annan abubuwan da kake so ka yi achieving. Ya zama kana da self esteem, ya zama kai an karan kanka as an individual kana da abin da a ra'ayinka kana ganin idan kai haka kai ma ka zubar da mutuncin kanka. To idan kana da self esteem, kana da values ɗinka na kanka, zai hana ka kawai ka bi kowane aboki kaga yana yin abu kawai ka ce kai ma za ka yi. Sannan kuma iyaye ma ya kamata su yi building wannan qualities ɗin a jikin yaransu, ‘ya'ya su zama iyaye sun koya musu having self esteem, ya zama kuna da core values ɗinku, ya zama kuna da focus ɗin da kake so, mai abin da kake so ka yi achieving da sauransu. Sai ka ga wannan zai zama maka kamar shock absorber. Duk wani abin da peers suke yi ba zai ma baka sha'awa ba. Idan ma har ya baka sha'awa, akwai wani tunanin da zai iya gaya maka, akwai wani tunanin da zai iya hana ka faɗawa, saboda ka san cewa ba abu mai kyau ba ne. Da wannan muka zo ƙarshe, duk da cewa ba mu ƙoshi da wannan topic ɗin ba, time ya yi mana barazana, saboda haka a nan za mu tsaya. Muna yi muku godiya da wannan contributions ɗin naku, kuma muna fata ya amfani matasa da al'umman musulmi baki ɗaya. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi.